Jim kaɗan bayan dawowar Janar Tiani kenan Abdurrahmani daga Togo, wanda za a iya cewa ya samu tarbar Firaministan Jamhuriyar ta Nijar, Mr. Lamine Zeine, wanda a yanzu haka dai za a iya cewa a safiyar nan dai wato Janar Tiani Abdurrahmani ya dawo da ƙasar Togo. Makasudin da zuwan Janar Tiani Abdurrahmani zuwa ƙasar ta Togo, an tattauna ne domin wato kamo ko kuma a ce lalubo zaren matsaloli da suke addabar tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ita ƙasar ta Togo, sakamakon dai hana shige da fice da kuma wasu al'amura da ke faruwa tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Gwamnatin Bazoum ɗin dai za a iya cewa tun lokacin da aka kifar da ita, Jamhuriyar Nijar ɗin ke fuskantar ƙalubale kala-kala. Kala wato daga juyin mulkin da aka faru da zuwa yanzu, an samu matsaloli tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasashe irin su ECOWAS da sauransu. Nan dai a lokacin da Janar Tiani Abdurrahmani ne ya sauka ƙasar ta Togo, inda ya samu tarba a babban birnin na Togo, wato inda za a iya cewa ya sauka a Lome, inda kuma ya samu tarba ta musamman daga wasu daga cikin dakarun sojojin na ƙasar ta Togo. Wannan dai ziyara ce ta musamman da Janar Tiani Abdurrahmani ya kai, kuma aka ce wannan ziyara an tattauna ne kan batutuwa muhimmai. Akwai dai batun buga kuɗi Jamhuriyar Nijar ɗin take ƙoƙarin yi, wanda a yanzu haka kuɗin za su dinga amfani ne ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma wato domin dai ƙaurace ma Faransa, tunda aka samu dai matsala tsakanin Faransa da Jamhuriyar ta Nijar. Nijar ɗin ke neman wato hanyoyin da za ta bijire ma Faransa domin dai zama da ƙafafuwanta. Hakan kuma aka yi yana ɗaya kuma daga cikin abin da ya sa Janar Abdurrahman ɗin ya fara ziyarce-ziyarce irin su ƙasar Togo, Lome. Ma'ana dai yanzu haka ya sauka a birnin Lome domin tattaunawa da shugaban ƙasar na Togo, kuma ziyara ana sa ran za a tattauna ne dangane da wancan batun buga kuɗi da kuma abin da ya shafi shige da fice da kuma harkar man fetur da Nijar ɗin ke kusan wato ƙaddamarwa a nan gaba kaɗan. Jamhuriyar ta Nijar ɗin dai za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum ta samu sababbin abubuwa da ci gaba, sai dai kuma za a iya cewa a daidai gabar da take wannan ƙoƙari bayan shigar da ƙungiyar ECOWAS ƙara wajen ƙalubalantar ta dangane da wancan takunkumi da ta ƙaƙaba mata. Yanzu haka dai kotu ta kori ƙarar da Jamhuriyar Nijar ɗin ta shigar take ƙalubalantar CEDEAO. Wasu dai na ganin cewa akwai makircin Turawa, musamman ma ƙasar Faransa, wajen tilasta ma kotu ta kori waccan ƙara ta Jamhuriyar Nijar. Duk da yake dai an kori waccan ƙarar, amma Nijar ɗin na iya ƙoƙarin ta wajen haɗa kan ƙasashe, musamman ma ƙasashen Afirka da suke da maƙwabtaka da ita Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan kuma shine abu mai kyau wanda zai taimaki Jamhuriyar Nijar ɗin.